Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, Annabin tsira, Annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da taron haɗin gwiwa da aka yi, ko taron ƙara ƙarfafa alaƙa da aka yi tsakanin Faransa da ƙasar Amurka a farin gida, wato White House na ƙasar Amurka. Wanda wannan shine karo na farko tun bayan hawan Joe Biden kujerar mulki a shekara ta 2000, farkon shekara ta 2021, da ya gayyaci wani bare ba ɗan ƙasa ba zuwa fadarsa domin cin abincin dare tare da shi. Emmanuel Macron shine mutum na farko da ya samu wannan tagomashin a wajen shugaban ƙasar Amurka, shi yasa hakan ya ja hankali sosai, kuma duniya ta sa ido ta ga menene abin da za su tattauna a cikin wannan taro. Sun tattauna abubuwa da dama, abin da ya shafi yaƙin Rasha da Ukraine, abin da ya shafi barazanar Iran, da abin da ya shafi barazanar ƙasar China, da wasu abubuwa masu yawa waɗanda suka tattauna a kai. To amma muhimman abin da za mu yi magana a kansu duka abu biyu ne waɗanda muka ga ya kamata mu tattauna game da wato wannan hira. Kamar da kuke gani a cikin wannan bidiyo, Emmanuel Macron tare da shugaba Biden tsaye suna gabatar da jawabai, inda suke bayyana wato ƙudurorinsu tare da manufofinsu game da abubuwan da muka ambata a baya. Abin da suka fi raja'a a kai shine ƙoƙarin ƙara inganta alaƙar ƙasar Amurka da Rasha, wacce suka yabe ta da cewa alaƙa ce tsohuwa sama da shekaru 200. To sun ce za su ci gaba da yin aiki tuƙuru domin inganta alaƙar ƙasar Amurka da ƙasar wato Faransa. Wannan taro ya gabata, ya kasance a yau Alhamis ɗin nan a White House na ƙasar Amurka, a inda cikin wannan taro suka ambaci cewa za su ci gaba da goyon bayan Ukraine tare da ɗaukar alƙawarin cewa za su ci gaba da bata dukkan wani taimako da take buƙata na siyasa da dukkan wani taimako da ya shafi tsaro da tattalin arziki. Wannan shi ne matsayar da ƙasar wato Amurka da Faransa suka cimma game da yaƙin Rasha da Ukraine, suna nan kan bakansu wajen ci gaba da tallafa mata. Sai dai yayin da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron yake jawabi, ya nuna takaicinsa a fili game da yaƙin Rasha da Ukraine, inda ya bayyana cewa yaƙin akwai barazana a ciki domin zai iya ciyar da ƙasashen Turawan Yamma baya. A cewarsa, wannan yaƙin yana da hatsarin da zai iya bayuwa ga komawar ƙasashen Turawan Yamma baya, wanda hakan yake nuni da cewa wannan yaƙin abu ne da kowa yake tsoronsa. Kamar da na ambata muku a baya, ba wanda yake kallon wannan yaƙin a matsayin wasa, kowa ya san fitina ce babba. Sai dai ƙasashen duniya suna wasa da wuta ne, wutar da za ta iya cinnuwa ga ƙasashen duniya baki ɗayanta sharri ya faru. Haka zalika, yana daga cikin muhimman abubuwan da suka tattauna wanda ya ja hankalin mutane sosai shine sun yaba wa wato masu zanga-zanga a ƙasar Iran akan kisan Mahsa Amini, musamman maza da mata waɗanda suka jajirce a cikin wannan wato zanga-zanga. A cewar su, za mu mutunta al'ummar ƙasar Iran, musamman mata da wasu maza da ke nuna jajircewa a cikin wannan zanga-zangar ta neman 'yanci. Sannan suka ce za mu ci gaba da hana Iran ƙera makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa. Wannan gaɓar ta ƙarshe, ko mu ce wannan batun da ya shafi ƙasar Iran, abu ne da ya kamata a duba shi da kyau. Idan mutanen Iran suna da hankali, idan suka duba abin da ke faruwa a tsakanin Rasha da Ukraine na yaƙi da irin alƙawuran da Amurka da ƙawayenta suka cimma ita Ukraine ɗin, kuma ƙarshe a halin da ake ciki yanzu akwai wasu rahotanni da muka samu cewa akwai abubuwa da yawa da Ukraine ɗin ta nema na tallafi bata samu daga ƙasar Amurka ba. Kuma ita kanta Amurka ɗin ta kokanta akan wasu batutuwan na neman taimako da Ukraine ɗin ta yi, ma'ana kamar ta nemi abin da bai kamata a ce ta neme shi ba. Kyautuwa duk wanda da zai shiga cikin wani fage wanda Amurka take cin alkawari tare da alwashin cewa za ta taimaka masa, ya duba zurfin ramin da take nuna masa ya shiga, sannan kuma ya iya ɗaga kansa sama ya dubi irin hatsarin da ke kewaye da shi idan ya faɗa. Ƙasar Amurka ɗaya ce daga cikin manyan ƙasashen duniya da ake tsoro, ake shakka saboda ƙarfin tanadinsu da ƙarfin sojinsu da ƙarfin tattalin arzikinsu. Sai dai salon yaƙin ƙasar Amurka ya sha bamban da salon yaƙin ƙasashe da dama. Amurka tana iya yaƙar ƙasa, ta rushe tsarin mulkin ƙasar, ta yi juyin mulki ta inda ba a zato a cikin wannan ƙasa, ta zo da tsare-tsaren da take so ba tare da ta tura sojojinta cikin ƙasar ba.
Kasancewar ita kanwa ce, tana da basira, tana da wayo wajen kitsa abubuwa da suka shafi siyasar duniya waɗanda za su kai ta ga cin nasara cikin abin da ta shirya. Wanda ya san haka daga cikin ƙasashen duniya, to zai ji tsoron ƙasar Amurka sosai ta wannan fuskar, sama da yadda yake jin tsoronta ta fuskar amfaninta da makami ko sojoji wajen yaƙi da shi. Idan kun fahimci abin da nake nufi, za ku gane badakalar da ke cikin matsalolin da ke faruwa a cikin ƙasar Iran game da kisan Mahsa Amini. 'Yan zanga-zanga a ƙasar Iran sun zama 'yan tawaye, suna ƙoƙarin su kifar da gwamnatin ƙasar Iran. Kamar yadda a can ƙasar China nan ma ɗin an fake da zanga-zangar COVID-19, nan ma ana ta ƙoƙari a wato kullen gida da ƙasar ta zo da shi, ana ta ƙoƙarin a kifar da shi wannan shugaba. Duka waɗannan ƙasashen da ma wasunsu, kyautuwa a ce 'yan ƙasar su zama masu hankali, su ji tsoron abin da wannan shirin zai iya kaiwa gare shi na wato saka ƙasarsu cikin wani yanayi wanda wala Allah fitinar da za su faɗa za ta zama amfani ga wasu daga cikin ƙasashen duniya, su sha roman fitina ɗin, su kuma matsalolin su su ƙaru, wasu su rasa rayukansu, jin daɗinsu da walwalarsu ya tafi. Abin da ya faru a cikin ƙasar Libya shi ma misali ne da ya kamata ya zamanto kamar wani abu na jan kunne ga sauran ƙasashen duniya waɗanda suke katsalandan ɗin shiga wani rami domin neman yardar wasu daga cikin manyan ƙasashe. Wani rahoton na daban, za mu ji cewa ana zaman ɗarɗar a ƙasar Spain sakamakon wasu miyagun bama-bamai da aka gano an daddasa a wasu sassa na ƙasar. Kamar yadda CNN ta wallafa, ƙasar Spain ta bayyana cewa a jiya Alhamis tana ƙara tsananta tsaro a cikin ƙasar bayan da aka gano wasu jerin bama-bamai a cikin ƙasar. Daga cikin guraren da aka dasa waɗannan bama-bamai domin harin ta'addanci ya haɗa da ofishin Firaminista na ƙasar Spain ɗin tare da ofishin jakadancin Amurka, kamar da ta bayyana cewa an gano bam na shida, wanda kuma shine na ƙarshe-ƙarshe, a ranar Alhamis da yamma, wanda aka aika zuwa ofishin jakadancin Amurka da ke Madrid. An kama shi ne da misalin ƙarfe 12:30 na dare agogon ƙasar a ofishin tsaro na ofishin jakadanci. Haka kuma ma an gano wani bam wanda aka aika zuwa sansanin sojojin sama da ke kusa da Madrid kafin wayewar garin Alhamis, bayan da ɗaya bam ɗin ya tashi a ofishin jakadancin Ukraine da ke babban birnin ƙasar. Haka zalika, jami'an ma'aikatar tsaron Spain sun bayyana cewa na'urar ɗaukar hoto ta gano wata motar asibiti wacce ake tuhuma a yankin, wacce bincike nuna tana ɗauke da wasu injina da wasu na'urori a cikinta. An kira jami'an 'yan sanda zuwa sansanin domin tantance wannan motar asibiti wacce aka aika zuwa cibiyar tauraron ɗan adam da ke tashar jirgin sama. Haka kuma ma ita kanta ma'aikatar tsaron ƙasar ta samu wata wasiƙa ta saƙon bama-bamai wacce aka aika wa ministan tsaron ƙasar. Kamar yadda bincikensu ya nuna musu, wannan wasiƙar ta fito ne daga cikin ƙasar Spain, wato suna alakanta wannan dasa bama-bamai da wannan barazana da ƙasar ke fuskanta da rikicin cikin gida. Idan ko har ba rikicin cikin gida ba ne, to wasu ƙasashe na maƙiya daga waje sun yi amfani da 'yan cikin gida domin dasa waɗannan bama-bamai tare da haifar da barazana ga ƙasar ta Spain. Kada ka yi mamakin yadda ƙasar Spain ta iya gano waɗannan bama-bamai da aka dasa da dukkan wasu yunƙuri na yin hare-hare a cikin ƙasar, ba su ci nasarar da wannan bam ba sai guri guda. Wannan kada ya baka mamaki. Abin da zai baka mamaki, yadda waɗanda suka je suka dasa waɗannan bama-bamai na harin ta'addanci a cikin ƙasar suka ci nasarar dasa su ba tare da an ga lokacin da suka dasa ba, tare da irin ƙwarewa da ƙasar Spain ta yi da ci gaban da ta yi wajen ilimin kimiyya da fasaha, tare da dukkan wani salo na tsaro wanda duniya take ji da shi, ƙasar Spain ita ma ana dama da ita a fagen.
Assalamu alaikum, sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu, sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C, tare da diabetic, ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene. A jihar Kano muna Zoo Road, daidai Shoprite, ɓangaren Lilo na yara, saman bene, Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje, titin Union Home, P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe, za ku same mu a Gadan Malale, Bureau, cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa, cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marché de Maradi.
Sannan mutanen babban birnin Yamai, muna kusa da Al'izza, daidai Rond Point Police Secor, jikin likitan Maka. A jihar Adamawa, cikin Mubi, za ku same mu a kusa da kasuwa, Benin Alhaji Usman Giwa, saman bene, shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi, za ku same mu a titin Gwallaga, kusa da babban masallacin Izala, cikin AIB Plaza, shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina, za ku same mu a ƙofar Kaura, opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an, Aminu Ɗan Baba Plaza, saman bene, shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto, za ku samu wakilanmu a Abubakar Road, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.